تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
Makarantar Halwatul Hanan Tafizul Qur'an da ke kan titin Bauchi a nan cikin garin Jos kusa da Zangon Baki sun yi bikin su ne ɗalibai karo na biyu a cikin garin Jos, inda taron ya gudana a ɗakin taro na Saddiqa Event Center da ke kan titin Bauchi a nan cikin garin Jos. Taron ya samu halartar manyan baƙi maza da mata, 'yan siyasa, attajirai da sarakuna da dai sauransu. Wasu daga cikin manyan baƙin da suka halarci taron sun tofa albarkacin bakinsu a wajen taron. Haka zalika wasu daga cikin ɗaliban da suka mori gajiyar haddace Alƙur'ani mai girma su ma sun tofa albarkacin bakinsu tare da godiya ga malaman nasu da kuma iyayensu da suka sa su a wannan makaranta. Shugaban makarantar mai suna Naziru Lawan Abdullahi, wanda aka fi sani da Abu Aisha, ya yi godiya tare da fatan alkhairi da dukkanin mutanen da suka halarci taron, inda kuma yi jawabin yadda suke sa yara su haddace Ƙur'ani a cikin ƙanƙanin lokaci da kuma yanda yara suke samun kulawa a makarantar tasa. Tashar Bakandamiya TV ta bibiyi yanda taron ya kasance, ga kuma rahoton da ta ɗauko kamar haka.
Ibrahim Yusuf, come and stand by. Ibrahim. Kamal Jibrin. Kamal Jibrin. Kamal Jibrin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله.
Nasir Salis Jibrin, the father to one of the memorizers.
Muna kuma daɗa jaddada biyayyar mu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan irin wannan
Nasiru Salis Jibrin.
Tagomashi da Ubangiji ya yi mana a da, idan ka lura ai ba
Mun gode da gudunmawa da kake bara a cikin wannan makaranta, Allah saka da alkhairi.
Wai sun haddace Alƙur'ani. Yau gashi muna celebrating din wajen mutum 50.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Abdulhamid Awal.
Sunana Abubakar Shu'aibu, wanda aka fi sani da Sadiq Plaza.
Abdulhamid Awal.
Kamar dai wanda kowa ya sani, dukkanmu a ƙarƙashin addinin Musulunci muke.
Maryam Muhammad Aloma.
Saboda haka duk wani abu da za ka yi a rayuwarka ta duniya a bayan addini yake.
Maryam Muhammad Aloma.
Saboda shi ne wanda zai kai ka tafarki na alkhairi.
Maryam Muhammad Aloma.
Kuma bayan ka mutu a duniya ba abin da za ka tafi sai wannan.
Ina Maryam take?
Saboda haka duk lokacin da muka ji ana yin karatu na Alƙur'ani, ina da kowane lokaci ina da zeal daga cewa na je wajen domin na ji maganar Allah.
Sai wani. Khadija Umar Toro. Khadija Umar Toro. Khadija Umar. Adam Abubakar, come and stand by.
Alhamdulillah, zaman lafiya, saboda Alƙur'ani ya yi kira ga zaman lafiya, haɗin kai, Alƙur'ani ya yi kira ga haɗin kai, kyautatawa, Alƙur'ani ya yi kira ga kyautatawa. Saboda haka wannan kaɗan daga cikin darajojin Alƙur'ani da faɗakarwa Alƙur'ani kenan.
Allah Ahmad.
A daga ƙarshe ina kira ga iyayen yara a duk inda suke a yi ƙoƙari a sa yara a cikin makaranta domin zuwa tafarkin Ubangiji. A kowane lokaci, saboda idan yara suka samu addini sun samu duniya da lahira.
Maryam Amiru Yahuza. Allah masu kyamarar nan ku ɗan koma baya.
Sunana Buhari Isa. Eh, gaskiya na ji daɗi, wanda daɗi sosai wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba, wanda Allah Ubangiji ya azurta mu da haddace Alƙur'ani mai girma wanda a duk duniya babu kamar shi. To ina farin ciki da Allah Ubangiji da ya sa na haddace, muka haddace Alƙur'ani da 'yan uwana. Kuma ina gode ma malamaina da suka tsaya don mu karatun Alƙur'ani. To su ma ya cancanci mu gode musu, muna gode ma iyayenmu. Eh, ƙarin farin cikin da zan nuna shine cewa ina kira ga iyaye da su samu ga 'ya'yansu waɗanda Allah Ubangiji bai azurta su da cewa 'ya'yansu sun haddace Alƙur'ani ba, su gaggawa su kawo 'ya'yansu wannan makaranta mai albarka mai suna Hulwatul Hanan da Tafizul Qur'an, don cewa su saman ma 'ya'yansu ilimin Alƙur'ani mai kyau, ilimin Alƙur'ani wanda duk duniya babu kamar shi.
Sunana Ayman Aliko Shehu. Na ji daɗi sosai mara misaltuwa gaskiya sosai. Zan gode ma Sheikh Nazir Lawan da Malam Walid Muallima Hafsa da Malam Najib. Ina mai godiya sosai. Na gode, na gode, Allah saka da alkhairi. Ina taya su murna don gama wannan makaranta na Hulwatul Hanan da Tahfizul Qur'an. Ina taya su murna sosai.
Sunana Naziru Lawan Abdullahi Abu Aisha. Shekara ɗaya ne. Cikin shekara ɗaya, insha Allahu ta'ala, mun yi tsari wanda yanzu misali inda za ka yi googling, kana so ka duba ka ga duration da mutum zai iya haddace Alƙur'ani, za ka ga akwai na shekara ɗaya, akwai na shekara 2, akwai na shekara 3, akwai na shekara 4, har wata 6, har wata 5, har wata 1 ma. Tsari ne in ka bi kaga za ka iya implementing, to shi kenan sai kai. To mu sai muka ɗauki tsarin shekara ɗaya, ko muka yi tsari mai kyau, ko muka gwada a set ɗin farko wanda su 15 ne, cikin ikon Allah 14 suka kammala. Yanzu bana tun na sami experience a farko, bana cikin taimakon Allah mun yi ɗebi yara 56, kuma cikin ikon Allah wannan 56 sun kammala cikin ikon Allah. Da ƙwarai kuwa, muna da wasu bayan Allah da suka zo daga Niger, ɗalibai da suke daga Niger, muna da shi daga wajajen Jos kamar irin su Katsina, kamar Bauchi, kamar Kaduna, kamar Zaria, har a nan Jos ma, ba wai iya cikin Jos North ba. Local government da muke da su irin su Kanam, irin su Mangu, irin su Barkin Ladi, duk muna da ɗalibai da suke zuwa daga wurare daban-daban. Hankali da nake so ma iyayen yara shine kasancewar yaro ya yi karatun Alƙur'ani cikin shekara ɗaya ya kammala, wannan ya yi wani ɓangare ne daga ciki. Yanzu yana da wani babban aiki, shine muraja'a. Muraja'a nan shine zai tabbatar da haddar da yayi, domin shi Ƙur'ani in ka haddace shi baka muraja'arsa, to zaka neme shi ka rasa. Saboda haka iyayen yara ina kira da wanda suka kammala a gurinmu da wanda kuma suke so su shigo da wasu ma daban, da su jajirce wajen tsayuwa tsayin daka su ga yaran nan sun yi muraja'a domin su dandaka abin da suka haddace. Haƙiƙanin gaskiya ina godiya musamman ga Sarkin Kanam da Sarkin Toro da Yusuf Gaddi da Sadiq Plaza da sauran manya-manyan baƙi irin su Alhaji Tirmizi Tushe da mutane da yawa da ba zan iya ambato sunansu ba. Ina godiya sosai sosai, kuma ina roƙon Allah, Allah ya saka musu, da ni ba zan iya saka musu ba.
Ahmad Muhammad Babawo daga Jos, jihar Plateau da ke tsakiyar tarayyar Najeriya. Ku ci gaba da kallon tashar Bakandamiya TV, hasken al'umma.